Sai nau'i na biyu na abinci wanda yake haram shine almuskir. Duk abin da yake yana sa maye shi ma haram ne, wanda mafi yawa mun fi kiran shi da sunan giya ko? Muna da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka haramta giya, wanda ba ni da buƙatar sai na yi wannan bayanin na matakai da aka bi na haramta giya, saboda na san mun yi ta jin bayanan. Tun ana haramta giya lokacin sallah, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har aka komo aka haramta giyar gabaki ɗaya. To giyar nan ita ma kanta abin tota ne da dama waɗanda ake kira giya, waɗanda da daman mutane ba su san su ba. Umar Al-Faruq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wata rana yake ma mutane huɗu ba, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu nazala tahrimul khamri wa hiya min khamsin wa hiya min khamsatin. Yace haramcin giya ya sauka, alhalin lokacin giyar ana yin ta ne da abubuwa guda biyar. Abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar ake yin giya da su a wannan lokacin. Yace minal inabi, ana giya ta inabi, wa tamri, da kuma dabino, wal asli, da zuma, wal hinta, da alkama, wal sha'iri, da kuma sha'ir. Waɗannan abin totan Larabawa ne guda biyar waɗanda ake giya da su a wannan lokacin. Mafi yawa nan waɗanda muka sani dai kamar mun san dabino ko? Mun san zuma, sa'an nan mun san alkama. Za a yi fermentation nasu. Idan a yi fermenting nasu, da ƙarshe za su fitar da giya. Mu kuma nan da me ake giya nan? Mu kuma nan da dawa ake yi. Sahabi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ake kira Abu Musa Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari ya ce mu kuma ya Rasulullahi da dawa muke yin tamu giya can ƙasar mu ta Yemen. Ya ce in mun yi wannan giyan muna kiranta da suna burkutu. Manzo Allah ya ce mai duka dai haramun ne. Da dawa aka yi ta ko da masara aka yi ta, kai giya ko da yaji aka yi ta, in dai giya ce to haramun ce. Ya ce wal khamru ma khamara al aql. Ya ce giya ita ce abin da ya toshe hankali, abin da duk ya lulluɓe hankalinka ka fita cikin hankali ka shiga maye, to wannan abin ya zama giya. Da haka wannan shine definition na giya. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai mishi tambayoyi game da giya, ya ce kai ku dakata. Ya ce utitu jawami alkalim, ai an bani ɗan zance ɗan ƙalila amma mai tattare da faɗin ma'ana. Ya ce alhamru ma kamar al'aqal. Ya ce duk abin da yake toshe hankalin mutum shi ake kira giya. Don haka ku je ku yi ta dibin abin da ke toshe hankalin ɗan adam duk inda yake a doron ƙasa to giya ne. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum muskirin khamrun wa kullum muskirin haramun. Dukkanin abu mai sa maye giya ne, sa'annan dukkanin abu mai sa maye haramun ne. Wani hadisi ya ce kullum muskirin haramun, duk wani abu mai sa maye haram ne. Kuma inna alallahi ahadan, kuma lallai alƙawali ne akan Allah liman yashrabal muskira, ga duk wanda ya sha abu mai sa maye ko menene, an yusqiyahu min dinatil khibal, cewa Allah zai shayar da shi min dinatil khibal, daga wani abin sha na wuta da ake kira dinatul khibal. Qalu, suka ce wa ma dinatul khibal ya Rasulullahi, wani irin abin sha ne ake kira dinatul khibal? Qala, yace isaratu ahalin nari, Ya ce ai ruwan ƙurji ne da aka tatso na 'yan wuta. Duk mai shan giya sai Allah ya shayar da shi waɗannan ruwan ƙurjin na 'yan wuta. Don haka duk abin da yake in ka sha shi yana sa maye, to wannan abin ka san cewa in ka sha shi giya ne ka sha. Don haka ina mai shan wannan taba wiwi ya san shi ma giya yake sha, saboda tana sa maye ko? Har wasu malamai ma suka ce ta ma fi sharri bisa ga wannan giya wadda ake kwankwada. Sannan ina masu shan totulin, ina mashaya cocaine, ina mashaya tramol, ina mashaya mi, duk wani abu da za ka sha don hankalinka ya bugu, to idan ka sha wannan abin ka tabbatar da cewa giya ka sha. An fahimci wannan? Wasu abubuwan ma magunguna ne, an yi su don dalili daban, amma kuma samari a yau sun wayi gari suna amfani da su bisa ga wani dalili na daban. Su sha su bugu, su je su yi rashin kunya, su ja su bugu, su je su yi faɗace-faɗace, su sha su bugu, su yi datse-datse ko? Su fita hankali, su je su yi sace-sace, su fita hankalinsu, su je su yi fyaɗe, babu abin da ba su aikatawa na ta'addanci a daidai lokacin da suka fita cikin hankulan kansu. To akwai wasu abubuwa waɗanda muna zaton kamar juice ne. Ni na taɓa ganin ma wani na wani gwango, muna ganin kamar juice ne muke sha, amma manzon Allah kuma ya musu hukuncin giya. Kuma in ka sha su ba lalle ne ka ji ka bugu ba, amma ko manzon Allah ya hana kuma ya musu hukuncin giya. Ko malamai sun tattauna tattauna mai tsawo, su ma za mu zo kan babinsu, ƙila in faɗi sunan ɗaya ko biyu, na san za a yi ta surutu. To ita wannan giyar shan ta haramun ne, yin ta haramun ne. Kana mai mota ko mai napep ko mai kura ko mai baro, ka ɗauko ta ma haram ne. Mai ka sa ta ka sai suwa haram ne, ka ci kuɗin in an sai suwa haram ne. Mutum ya kai nau'i 10 na mutane waɗanda manzo Allah duk ya bai la'ana saboda giya, ita giya kurum. Amma muna da wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci kusan mutum biyar, ya ce Allah ya la'anci kusan mutum biyar saboda giya. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3674, Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2295, Sunan Ibn Majah, hadisi na 3380. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu al-khamra, Allah ya la'anci ita giya ita karan kanta, ya ɗebe mata albarka, wa sharibaha, da mai shanta. Idan kana son ka ga babban albarka mai lasin, to ka nemi mashayi giya. Wa saqiyaha, da wanda yake shayar da giya. In kana da wani uban gida wanda kake zuwa ga firij ka ɗauko mai giya ka buɗe ka bulbula mai ko? Ko kana aiki hotel a sa ka sabin ɗin giya, ka je ka ɗauko giya ka kawo mu mutum, to kai ma la'anan ne kake. Wa ba'i'aha, da mai sayar da ita, wa mubta'aha, da wanda yake saye, wa asiraha, da mai tatsota, wa mu'tasiraha, da wanda ake tatsota dan shi, wa hamilaha, da dan napep ko dan mai mota ko mai baro ko mai kura wanda ke lodinta, wal mahmulata ilaihi, da wanda aka kai ma ita ma, duk la'ananni ne. Mu duba mu gani. Don haka haramun ne sayar da ita, haram ne ma ka sa hannunka gaba ɗaya cikin sha'anin da ya shafi giya. Sannan wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne. Abdullahi ɗan Mas'ud Wata rana yana huɗuba ya ce, ya jama'a, ya ce ku kama ni ku je ku yi cross da ni, ku azama shi ƙarƙashina. Ya ce ku je makabarta ku tona kabarin mai shan giya, in kun gane shi yana kallon alƙibla, ya ce wallahi ku soka min mashin ku tsire ni. Mashayi giya in dai har an tarar da shi yana kallon alƙibla, domin ko duk mai shan giya in ya mutu, in aka turbuɗe shi, akwai mala'ikun da Allah ya wakilta waɗanda suke juyar da shi su mayar da shi ya ba alƙibla baya. Don mu san sharrin da ke cikinta, wannan shaye-shayen da ya muna yawa cikin al'umma, ya zan mu yi hankali da shi. Kana sannan mu dawo ga wasu abubuwa da muka sha waɗanda ba mu san giya na ba, su ma mu yi hankali da su. Muna da hadisai daban-daban waɗanda suke tsoratarwa game da sha'anin giya, waɗanda wallahi ba daɗi in ka ji yadda al'amarin na giya yake, ka ji yadda waɗannan hadisan suke bayani. Jabir bin Abdullahi, kamar yadda Imamul Baihaqi ya zo da hadisi a cikin littafin Shu'abul Iman, hadisi na 5596. Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min qaumi ijtama'u ala muskirin fid duniya, ya ce babu wasu mutane waɗanda za su haɗu akan shan wani abu mai samaye a nan duniya, illa jama'ahumullahu fin nari, face gobe kiyama Allah ya tara su a cikin wuta. Su taru suna shan wiwi, ko su taru suna shan totolin, ko su taru suna shan wani abu makamancin wannan. To Allah zai tara su cikin wuta. Fa yuqbilu ba'dhum ala ba'din yatalawamun, sai ɓangaren sai ya waiwayo ga ɓangare suna ta zargin juna. Ya qulu ahaduhum lil akhari ya fulanun, sai ɗayan su ya dibi ɗaya ya ce ma ɗaya, ya ce ya kaiwa ne, la jazakallahu anni khairan, kada Allah ya maka alheri game da ni. Fa anta allazi awrattani hadha al-mawrid, kai fa ka kai ni inda ake shan giyan nan, ka sani ni sha giyan nan. Shi ma ya ce ai kai ne a dalili, kai ka sawo giyar. Wannan ya ce a'a, ai kai ne ka ba da ashana aka kunna dagar. Wannan ya ce to ai kai ka nuna mana inda in mun laɓe ba a kama mu. Wannan ya ce kai ka ba mu tontom in mun sha bakin mu ya ɗebe warin daga, ko ba haka suke sha ba? Ina Albani, ba haka suke ba? Wani hadisin da Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak, hadisi na 7236, sannan yana a Sahihu Targhib, hadisi na 2370, Annabi ya ce ma min ahadin ya sharabuha, ya ce babu ɗaya wanda yake shan giyar, fato qubalu lahu salatun 40 laila, a karɓi sallar shi har tsawon kwana 40. Wanda ai akwai test inda ake in ka sha giyar har tsawon kwana 40 ana ganin ta cikin jininka, har sai giyan ta ɓace cikin jini gabaki ɗaya. In totulin ne kuma yana da half life ko? Bayan awa kaza za ka fi tsara rabi ne, rabin da ya rage shi ma bayan awa kaza za a raba shi biyu ka fi tsare shi. Ai kamin ya ƙare akwai watanni. To har sai ya kasance babu kufan shi cikin jininka, sa'annan sai a fara karɓar sallarka. Ka dibi sharrin giyan. Sannan giyan nan za a canza mata suna, a riƙe mata sunaye daban-daban. Annabi ya faɗi, ya ce ya sharabu nasu min ummatil khamra, mutane daga cikin al'ummata za su riƙa shan giya, yusammuna ha bi ghairi ismiha, za su riƙa kiranta bi ghairi ismiha, ba da sunanta ba. Annabi ya ce waɗannan mutanen ma in kana son ka gane alamunsu, za ka gane su suna zaune amma ana buga musu kiɗi bisa kansu, suna da earpiece, kiɗi kawai suke ɗauka cikin kansu. Yudrabu ala ru'usihim bil ma'azib wal qainat, da kuma mata mawaka masu zaƙin murya ana ta musu waƙa suna ta jin daɗi. Yace yaqsifu Allahu bihimul arda, Allah zai kisife ƙasa da su.
Wa yaj'alu minhumul qirada wal khanazir, kuma Allah zai sanya aladdai da birai cikin su. Ka duba Sunan Ibn Majah hadisi na 420, Sahihu Ibn Hibban hadisi na 6758, da kuma Sahihu Targhib hadisi na 2378, zaka ga wannan hadisin. Don haka giya tana daga cikin nau'i na abinci wanda yake haram. Ya uwa musulmi, mu astu duk abin da muka ji an ce giya ne, to mu yi taka tsantsan, ko mu je mu ƙara bincikawa. Ya Allah ya so gobe zan faɗi wasu abubuwa waɗanda mutane ba su san giya ba ne, kuma giya ne, kuma ga su cikin gwangwaye ana sha, ana ɗaukar juice ake sha. Da na so sai in zo da gwangwan, amma ba zan zo ba. Amma dai zan yi muku misalin su, in kun ji, in kunni ya ji, jiki ya tsira. In na yi misali kuma zan karanta hadisi, in na karanta hadisi kuma zan ba da adireshin hadisin, kuma zan ba da malamai waɗanda suka yi magana kan matsalar, da kuma wata ƙissa ta mashaya giya mai ban tsoro ko mai ban tausayi, wanda duk mai shan giya in ya saurari wannan ƙissa hankalin shi zai tashi. Sa'annan sai mu je ga nau'in abinci na gaba, inda za ka san wanda shinkafa take haram gare shi insha Allahu ta'ala. Za ka san wanda naman rago yake haram gare shi insha Allahu ta'ala. In ya ci za a rubuta mishi zunubi, lafiya lau zunubi. Don haka a tsayyibat ɗin nan kalma ce mai faɗin fassara, kalma ce ko mai faɗin ma'ana, wadda labudda sai an buɗe an bi hadisai da maganganun malamai, sa'an nan za a iya gano abin da ke cikinta, ta yadda za mu iya kare kanmu daga fadawa cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta muna. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dasa aya ga karatunmu na yau.